Sani idan babu makaranta, ka yi kasuwa, ka je kasuwa. In babu makaranta, kana kasuwa. In ba kasuwa, kana makaranta. Amma kar ya zama kai shekarunka gaba ɗaya bai wuce 20 da wani abu, amma ba karatu kwata-kwata. Ba wani daraja da ya kai ka nemi ilimi. Idan ka nemi ilimi, ka nemi sana'an yi, to kana zaune za ka ga mutane suna zuwa wurin mutanen da ake tashi a je wurin su, za su zo wurin. Amma idan ba kai ko ɗaya ba, kai za ka yi ta yawo. Wani wurin ka je ma mai gidan ya leko ya ce a ce baya nan. Ba wulaƙancin da ya kai ka buga waya a ki ɗauka, ka zo gida a leko a ce ba na nan. Ka zo yin wani abu ko aure ko haihuwa, ka aiko a ƙi zuwa. Wulaƙanci. To me yake kawo wannan kuma? Roƙo da maula. Matuƙar za ka dinga roƙon mutane, darajanka da mutuncinka zai zube a idonsu. Amma matuƙar za ka tashi kai himma. Yanzu misali ka tashi kana neman ilimi, kana neman ilimin addini, kana neman ilimin zamani, kuma kana ɗan sana'anka, sai wani harkanka ya taso, wallahi kowa zai shiga. Saboda an san kai nan gaba wani mutum ne mai mahimmanci. In mutum ma bai taimake ka ba, zai nadama wata rana. Amma in ya taimake ka, ko baya nan, za ka taimaki 'ya'yan shi, don za ka ce baban su ya taimake ni da. Amma idan aka ga baka komai, an san nan gaba ba za ka zama komai ba. Saboda haka ba wanda zai kula ka. Shi yasa nake so samari su bar bacci, su bar ƙiuya, su bar kasala, su bar zaman majalisa. Ba na so in ga saurayi a bakin hanya a zaune, ba na so. Saboda ba abin da ake a zaman bakin hanya banda gulma. In mace ta wuce a yi maganarta, in saurayi ya wuce a yi maganarsa, in talaka ya wuce a yi maganar shi, in mai kuɗi ya wuce a yi maganar shi. In an rasa maganar da za a yi, labarin 'yan ƙwallo, a dawo maganar 'yan siyasa, a yi maganar masu kuɗi, aikin kenan. To wanda yake da abin yi zai je ya zauna yana wannan? Saboda haka ina so duk inda samari suke su bar wannan, su tashi su je su ka ji Larabci, ka ji Turanci. Idan ka ji Turanci, za ka san duk makircin da ake shirya musulunci. Idan kuka ce ba za ku yi karatun boko ba, to shikenan arna za su yi ta yi. Ana nan dama ba sa son mu, kowa ya sani. To kuma sai aka waye gari ku ba ku karatun boko, kuma mulki bai yiwuwa wani ya hau bai boko, tunda ba za a sa aramma shugaban ƙasa ba ko aramma gwamna. A ce a gwamna ne, ai hafizin Qur'ani ne, amma bai iya Turanci ba. Ka taɓa ji an yi haka? Shi aramma almajirai ke karantarwa, aramma addu'a ke ƙasa ta zauna lafiya, amma ba shugabancin ƙasa ba. Shugabancin ƙasa 'yan boko ne suke yi. To idan aka ce musulmi ba zai yi boko ba, sai arna ne za su dinga yin boko. Dama suna da wani ƙulli a cikin zuciyarsu, sai ya zama su ne shugabannin ƙasa. Kaga za mu sha wahala. Shi yasa ake so musulmi su yi boko. Kun ji dalilin da yasa aka ƙirƙiri Boko Haram? Ai an so ne musulmai su ce ba su yi boko. Ai Boko Haram wani abu ne daga Yahudanci aka ƙirƙire shi, ba wai abu ba ne ainihi daga musulunci, Yahudanci ne. Idan aka lura, shi ainihin shugaban Boko Haram ɗin da aka kama shi, duk kama a kashe shi, duk sanda aka kama shi, suwa suke karɓo shi? Arna ne suke karɓo shi. Me yasa arne zai je karɓi musulmi, musulmin kuma malamin addini? So dabaru ne a watsa muku a zuciya cewa boko haramun ne, sai ku daina. Idan kuka daina, sai ya zama ba ku da wata harka sai yankan ƙumba, sai gasa nama, sai sai da rake, sai dako, sai garuwa, ka gane ko, sai shushana, goge takalma. To idan aka kai wannan wurin, su kuma suka zama su ne shugabannin ƙasa, to sai su halaka mu. To sai muka ƙi yadda. To shine tunda muka ƙi yadda da Boko Haram ne mu za mu yi boko, shine sai aka baza wanda su suka yadda ɗin su kashe mu. Duk abin da kaga yana faruwa a musulunci, kaga zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi yahudanci ne. Zagin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi yahudanci ne. Zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi yahudanci ne. Zagin matansa sallallahu alaihi wasallama yahudanci ne. Zagin waliyai yahudanci ne. Zagin malaman da suke taimakon addini, kullum suna taimakon addini, zagin su yahudanci ne. Faɗa da juna yahudanci ne.
Ba abin da zai sa musulmi ya faɗa da ɗan uwan shi in ba wani abu ya shigo ciki na Yahudanci ba. Saboda al-muslimu akul muslim, haka annabi ya ce, musulmi dan uwan musulmi ne, kar ya cuce shi, kar ya wulaƙanta shi, kar ya kaskantar da shi, kada ya mika shi hannun wani ya cuce shi. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, al muslimu lil muslimi kal jasadil wahid. Me yasa duk wannan abin ya watse? Babu shi. Yahuda sun shiga cikin mu. In ka ga mutum ya yi boko sosai bai san addini ba, ka ji tsoron shi. Wakilin Yahudawa ne, zai mana ɓanna ne. Saboda haka shi yasa nake cewa samari su je su yi karatun boko, su yi karatun addini farko, sannan su je su yi karatun boko. Dan idan mutum bai karatun addini ba ya je na boko din, to zai zama wakilin Yahudawa a cikin mu. Amma idan ya san addini, ya san abin da Allah ya ce, ya san abin da Annabi ya ce, ya san abin da aka yi umarni, ya san abin da aka yi hani, to ba za a sa shi wani abu daban ba. Saboda haka Allah ya taimake ku, Allah ya tsaya muku.
Ina aiki ne a nan gurin.
To kana aiki ko aiki, duk wanda yake yi kar ya rena, ya fi roƙo har abada. Yadul ulya khairun min yadis sufla, hannun da yake bayarwa ya fi hannun da yake karɓa har abada. Kuma ina so ku taimaki iyayenku. Iyayenku sun taimake ku, sun ciyar da ku halal har kuka girma. To kar ku yi ƙoƙari kuma ku taimake su kamun su mutu. Duk mutumin da ya gama da iyayensa lafiya ya fi ƙarfin maƙiyansa wallahi duk yawansu. In har kai ƙoƙari ka rabu da iyayenka lafiya, wallahi ka fi ƙarfin maƙiyanka. Ku yi ƙoƙari ku dinga ɗan yin wani abu, ku kawo ku ba su, baba ga wannan, inna ga wannan, baba ga wannan, inna ga wannan, kullum har su yarda da kai. In suka yi maka addu'a ka rabu da su lafiya, to kai kwanta kai bacci, kar ka damu. Ba abin da maƙiyanka za su. Akwai dafa inda maƙiya sun san yadda za su yi su lalata shi. Amma yardar iyaye tana hana kibiyan maƙiyi ta soki jikin mutum. Yardar iyaye ba? Duk inda aka samu gap na dafa'i, ka san akwai tsafi, akwai siddabaru, akwai kulumboto, akwai asiri, akwai yama-yama. Kai kana ji ko? To akwai dafa inda in kai, in mutum ya ƙware wurin jifa, zai laluba ka ne tsaf ya ga meye a jikinka. Sai ya nemi ta ina ne za a samu wani kafa inda zai harba kibiyar shi ta same ka. To in aka samu wannan kafar, in ya harbo, in akwai yadda iyaye sai ta tare wurin, sai ta zame ma garkuwa. Saboda haka ku bi iyayenku ko sun cuce ku. Haka Maulanmu Shehu Abul Fati yake gaya. Mun ziyarce shi ba ɗaya ba biyu ba, in yi mana nasiha sai ya ce mana ku bi iyayenku ko sun cuce ku. Ku bi iyayenku ko sun cuce ku. Ba hujja ba ne ka ce ai babana lokacin ina yaro baya so na kaza, dan me yanzu na yi kuɗi zan taimake shi. A wannan ba hujja, ka taimake shi kawai. Inda ya ga dama ya je ya haife ka ta hanyar banza ka fito shege fa. Tun da ya zaɓa ma mahaifiya, aka je aka kira liman, aka taru, aka yi addu'a, aka karanta Alkur'ani, aka haife ka ta hanyar halal, ya sa ma sunan wani annabi ko wani sahabi ko wani wali, ai ya gama da kai ai. Wani irin kuma ya cuce ka? Ai ya cuce ka shine ya haife ka shege, ya zama ta hanyar zina ya haife ka. Amma wanda ya haife ka ta hanyar halal, wani cutar ka kuma zai? Haka mahaifiyarka. Ku yi ƙoƙari ku yi sana'a, ku taimake su, kuma ku yawaita salati ga annabi. Ku daina yawan maganar mutane. Ko ka san mutum yana ƙin ka, kakkai maganar shi. Ka bar shi shi ya ta maganar. Kai kai ta ambatan Allah kana annabi salati. Wallahi rigar ka sai ta fi tashi kyau. Abincin ka sai ya fi nashi daɗi. Imanin ka sai ya fi nashi ƙarfi. Jama'ar ka sai ta fi tashi yawa. Daular ka sai ta fi tashi ƙarfi. Shi za a bar shi kawai da gulma kawai. Ƙarshe ya ƙare matsiyaci bai da komai. Gulma ya gama da shi. Saboda haka ku buɗe idonku. Akwai mutanen da zagi bai ɓata su. In ka zage su sai su ƙara kyau. Akwai mutanen da yabo bai gyara su, ko ka yabe su sai sun bayyana munana ne su. Ko babu irin wannan? Akwai budurwar da wallahi ko ta sa foda, ta sa jambaki, ta sa ƙara gashi, ta yi bleach, ba ka so. Saboda munin ya yi yawa kawai.
Bilicin ba zai gyara ta ba, jambaki ko foda ko ta yi makeup ba ta burge ka. Amma akwai budurwar da ko ta tashi bacci ba ta shafa komai ba, da kwantsa a idanta, maza dubu sai su yaƙi juna a kanta. To haka mutumin Allah yake. Dan mutane sun taru, wannan ya kazafi, wannan ya sharri, wannan ya kage, wannan ya gulma, in ya fito tsaf zaka gan shi, saboda na Allah ne. Gulman mutane da kazafinsu da sharrinsu ba zai taɓa canza shi daga kasancewar shi na Allah ne shi. So ku ba Allah kawai, kar ku tsaya ku yi wani cuku-cuku, mutum ya ce wai shi zai dinga yi wa Allah dabara. Allah ba mai wayo. Allah ya san nashi, Allah ya san su wane ne nashi, kuma ya san makaryata da 'yan da'awa da 'yan cuwa-cuwa da sauransu. Kar ka zama dan fuwa nan kuma ka zo ka nuna mutane kai na Allah. A ka yadda a bata da kowa saboda Allah. Kar ka yadda waya cewa saboda mutane zan bata da Allah. To ai mutane yanzu suka gani da carbi ai sai su ki ni. To ai yanzu in nace zan dinga faɗin darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ai ka san mutane ba su fahimce shi ba, ai yanzu sai a daina. Yanzu shi Shehu Tijjani ɗin nan ko Shehu Ibrahim ɗin nan, ai ba kowa ba ne ya san shi, saboda haka bai kamata in dinga fitowa da maganar. A ka faɗi wallahi, wallahi ka faɗi. Ai tsakiyar inda ba a san su har wani dalili ya sa ka je wurin, to su suka kai ka wurin, ka faɗe su. Ya za ka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana da wa'azkuruhu indal habibi wa lam akul li ansahu waqtal ajnabi al mukaddami. Ni ina ambatan Annabi a gaban masoyinsa, ban taɓa manta shi ba a gaban maƙiyinsa mai gurɓatacciyar zuciya. So haka ake so. Idan ka zo kana magana sai maganar ta zama Shehu Tijjani ya taɓa faɗin irinta, to faɗi nashi ka ban naka, dan nashi ya fi naka hujja da ƙarfi. In kana magana sai ka zo magana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya taɓa faɗin irinta, a janaka faɗi nashi kawai. Ka ce to a nan wurin Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam a Sheikh Alhaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu ya faɗi magana irin wannan, ko maganan nan akwai hujjoji da dalilai a ciki, a cikin littafi kaza ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Sai ka bar maki da ta gunaguninsa, kai ka gama naka ka wuce wurin ka. Kana gama ka sauka akan mimbari. In ka ga mutum bai iya yin wannan, yana da interest a wurin wasu. Amma in baka da kwaɗayi, baka buƙatar komai, wallahi ba wani ido ko wani kwarjini da ya isa ya sa ka kasa faɗin Annabi ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim. Babu wannan. So haka Allah ya taimake ku. Ku je ku yi karatu, ku yi sana'a, kuma wasu kuma su yi siyasa. Ku yi siyasa, ku shiga siyasa, ku zama waɗansu mutane a gwamnati domin ku kare waɗansu abubuwa na cin mutuncin addini da bayan Allah da ake. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.